Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa a game da juyin mulkin da ya gudana a Nijar, wanda ake a yanzu haka dai ake ta dambarwa tsakanin sojojin Nijar da ƙungiyar ECOWAS ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Najeriya, Shugaba Ahmad Bola Tinubu. A yau insha Allahu za mu kawo muku wasu rahotanni masu matuƙar muhimmanci guda biyu. Na farko dai insha Allahu za mu kawo muku yacce Amerika ta tattauna da Najeriya a game da halin da ake ciki a Nijar ɗin. Sannan kuma insha Allahu za mu kawo muku tattaunawa da aka yi da manya-manyan mutane, masana kuma malamai, masana al'amuran yau da kullum, daktoci da furofesoshi a kan alaƙar Najeriya da Nijar, sannan kuma da abubuwan da yake faruwa na dangane da juyin mulkin nan da aka yi, tare da abubuwan da zai iya faruwa idan yaƙi ya ɓarke tsakanin Najeriya da Nijar da haɗe da haɗakar ƙungiyar ECOWAS. Wane hali za a iya mutane za su al'umma za su tsinci kansu, yaya za ta kasance, da sauran batutuwa da dama wa'anda wa'annan manyan malamai, manyan mutane, malaman jami'o'i suka tattauna a kai. Insha Allahu dai a yanzu a kasance tare da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don jin duk wa'annan al'amuran. Sannan da Allah kafin nan mu shiga gadan-gadan, wanda ka san farkon zuwanka tashar nan kenan, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan ta yacca an ɗaura sabon bidiyo insha Allahu za a sanar da kai. To a ci gaba da kawo muku abubuwan da yake faruwa, sakataren harkokin wajen Amerika wato Antony Blinken ya ce ya tattauna da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu akan yanayin da ake ciki a ƙasar Nijar. Wannan ne karo na uku a cikin mako 3 da manyan jami'an Amerika da Najeriya ke tattaunawa kan juyin mulkin ƙasar Nijar da ya faru, wanda ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Nijar ɗin na mulkin soji General Abdurrahman Tchiani suka yi ƙoƙarin hamɓarar da mulkin farar hula na shugaba Muhammad Bazoum. Tinubu ne dai shugaban ƙungiyar ECOWAS wadda ke jagorancin ƙoƙarin dawo da shugaba Muhammad Bazoum a kan karagar mulki. Kuma ƙungiyar tana shirin tura dakarunta don yaƙar sojojin Nijar don dawo da mulkin dimokuraɗiyyar a ƙasar Nijar. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa, shi Mr. Blinken ɗin ya ce yana cewa ya kira Bola Tinubu don jinjina wa ƙoƙarin da ECOWAS ta don jinjina wa ƙoƙarin ECOWAS na dawo da turbar dimokuraɗiyya a Nijar. 'Yan Najeriya da dama ba sa goyon bayan amfani da ƙarfin soji kan Nijar, har ma wasu sun gudanar da zanga-zangar ƙyamar matakin a birnin Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya. To wannan shine yanzu halin da ake ciki a game da tattaunawar da aka yi tsakanin wakilin Amerika da kuma shugaban ƙasar Najeriya akan halin da ake ciki a Nijar. Yanzu kuma insha Allahu 'yan uwa a kasance tare da mu don jin tattaunawa ta musamman kamar yacce muka faɗa a farko da za mu kawo muku wanda manya-manyan malaman jami'o'i suka tattauna akan alaƙar Najeriya da Nijar, sannan kuma me zai ya dawo idan aka yadda wannan yaƙi, aka yadda aka bari aka yi wannan yaƙi tsakanin sojojin Nijar da Najeriya da haɗakar ƙungiyar ECOWAS, wato ƙungiyar ƙasashen da ke yammacin Afirka kenan, da sauran abubuwa da dama da wa'annan manyan mutane suka tattauna.
Doctors ne da furofesoshi suka zauna a kan tebur aka tattauna abin da ke kaje ya dawo, wa'anda sun ga jiya sun ga yau, kuma su suna nazari akan al'amuran yau da kullum. Tattaunawar nan tana da matuƙar muhimmanci, 'yan uwa, ku kasance yanzu don jin ta, don saboda yana don a fa'idantu da wasu abubuwa da yawa, point da yawa da wa'annan malamai suka kawo. A yi sauraro lafiya.
Allah sa da abin da za mu faɗi ya zama alheri ga jama'a, kuma ya zamanto sun ilmanta sun ƙaru. Shi dai Alhaji Gidaɗo Muktar. Gidaɗo dai kalmar Fulatanci ce mai nufin Muhammadu abin ƙauna.
Haka yake.
To kaga shi suna ne da shi na manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Kuma Muktar shi ma yana da tashi ma'anar, ba sai na faɗa ba, an fi ni ma sani. Masu sauraron mu suna nan a zaurika malamai, to ba sai na yi dogon sharhi akan wannan ba. Wato yana ɗaya daga cikin ƙusoshin jihar Kano kuma ƙusoshin ƙasar nan. Dan kishin ƙasa ne mai tausayin jama'a, mai son ya ga an sa jama'a kan turba ta gaskiya. Kuma yanzu haka suna ma da wata ƙungiya ta kishi da son ganin wato yankin arewacin ƙasar nan ya ci gaba, al'ummarsa ta ɗaukaka, kuma darajarsa ta dawo fiye da ma yanda ake ita da can, wato jim kaɗan kafin Turawa su zo da kuma bayan sun zo sun same mu kafin su dabalbala mana al'amura. Saboda haka ne maraba da zuwanka ga wata malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To shi kuwa Profesa Kamilu Sani Fagge kowa ya san shi, wato babban malami ne a jami'a wanda ya karantar da masu digirin digirgir da masu master bayan digiri na farko, kuma masani ne a fannin sha'anin tafiyar da mulki. Ka san an ce kimiyyar siyasa, political science, ni ina ganin da Yawa tafiyar da sha'anin mulki, Da tafiyar da ƙasa da raya ta da ci gabanta shine abin da ya sani.
Ba daidai ba ne. Gudanar da mulki.
Saboda haka kaga kenan su duka biyun nan wato sun cancanta su zo wannan shiri domin mu ji daga bakinsu, mu ji yadda al'amura za su iya kasancewa ko suke kasancewa. Amma bari an fara da Alhaji Gidaɗo Muktar.
To,
Me ka fahimta game da wannan sha'ani da ke gudana tsakanin ita kasuwar tarayyar Afirka ta Yamma da jamhuriyar Nijar akan canjin gwamnati da aka yi waccan ƙasa?
To, na farko dai ni kun yi wani abu da ya tsuma ni ya burge ni, da cewa kun fara mana wannan shiri da addu'a. Kuma ni ina ganin da a ce gidajen rediyoyinmu ya kamata a ce su zauna su nutsu cewa waɗansu shirye-shiryen da Allah a rage sa kiɗan nan. Kaɗe-kaɗen sun yawa. Kaga akwai wanda a sa addu'a, akwai wanda a sa kiran sallah, akwai wanda a sa ayar Alƙur'ani. Eh, ai musulmi ne.
Gaskiya ne.
Yawwa, amma kaɗe-kaɗen sun yawa. To, wannan karambani ne irin nawa.
A ai gyara ne kuma Allah ba da lada. Dama ai amfanin manya a suna kusa kenan su sa na baya akan hanya ko?
Tunda dai ai a jawo hankalin masu saurare.
Haka ne.
To waye zai ji kiran sallah ba a jawo hankalinsa ba? A misali. To shi wannan al'amari yanda ya zo wato kamar katsam. Amma wato yana da abubuwa a ƙunshe a cikinsa. Na farko dai cewa ita ƙasar Nijar, kamar yadda sauran ƙasashen wato yamma, Afirka ta Yamma, wanda Faransa ta mulke su, daga baya kuma ta ce ta ba su wato mulkin kansu amma ba 'yancin kansu ba. Domin akwai bambanci da a ba ku mulki ko a ba ku ƙasarku amma kuma a ba ku 'yancin kanku.
Na'am.
Eh, a ba ku ƙasarku shine na cewa mun kwashe kayanmu mun tafi mun bar muku ku riƙe ƙasa. Shine an ba ku, wanda kuma kullum haka muke cewa an ba mu mulkin kai, amma fa ba a ba mu 'yancin kai ba.
To ka ji fa.
Eh, domin saboda ita Faransa da ta san za ta tafi sai da ta dabebe duk waɗannan ƙasashe da tsari wanda yake shi kenan ba a gan mu a ƙasar muna mulkar ku ba. To amma fa Ragamar komai, har tattalin arzikinku da kuɗin tasarifin naku suna hannunmu, ko kuma sai kun shigo da su ta hannunmu.
To kaga ko ai ba 'yanci.
To kaga ba 'yanci. Nan ba abin da za ku yi sai kun tuntuɓe mu. Kuma sa'an nan an shiga wato tsarin ba da ilimi. An daidaita da shi yanda suke tashi akan cewa su su ji kamar Faransawa ne.
Talala aka yi.
Yawwa, talalar kenan. Saboda haka sun fi martaba harshen Faransa a 'yan bokonsu kamar yadda mu ma muka fi martaba Turanci akan harshenmu. Ka gani? To an musu wannan da baibayi.
Wato shi yasa kaga yaro a makaranta in bai iya Turanci ma sai a doke shi.
Sai ma wai sama ga ai wato kasaba ne.
Eh.
To sa'an nan cewa wato ba su da ikon su gudanar da tattalin arzikinsu sai ta kwararren Faransa. Haka kuɗin kashewa nasu da ajiya nasu da kuma shi darajar kuɗin tasu sun haɗe shi daidai da na kuɗin Faransa. Sa'annan ma'adinan da kuke da su ba za wani ya zo ku mu'amala da shi ba sai kun fara ba mu damar haka.
Su Faransawa kenan.
Su Faransawa. Sa'an nan cewa in mun saya za mu saya ne a mu yanda muka ga farashin ya mana, ba lalle ko a yanda ya muku ba.
Ko yanda kasuwa ta
Ko yanda kasuwa ta abin nan. Ka gani? Sa'an nan duk waɗanda za a ko wato horar da su a soja, to sai dai Faransa ita ce za ta yi wannan.
Ba dama su je wata ƙasa.
Ba za su je wata ƙasa.
Ka ji fa.
Ka gani? Kuma sa'an nan cewa Faransa tana da haƙƙin ta zo ta ajiye rundunar sojoji a ƙasashen ku. To wannan shi ne wato haƙiƙar yanda Faransa ta yi wa abin nan. Mu ka ga da Turawan Ingila suka mulke mu, da suka zo kamar mu nan Najeriya, kamar nan arewan Najeriya, da suka zo suka ga akwai tsarin mulki wanda yake na nagarta, ba su rusa shi ba, ba su taɓa shi ba, sai dai suka daidaita shi da yanda za su amfana da shi. Haka suka yi. To kuma duk waɗannan abubuwan ba su ƙaƙaba mana ba. Saboda haka da suka tashi suka tafi, muka karɓi 'yancin mu, illa sun bar mana guda uku.
Na'am, abubuwa uku. To ai gara jama'a su ji su ko?
Eh, mu ma Sun bar mana guda uku na maitar da abin.
Professor.
Kaga na farko dai sun ɗora mana harshen su.
Ƙwarai kuwa.
To kaga duk wanda ya ɗora maka harshen sa, to sai ka yi ɗabi'arsa.
Tunanin shi ma irin nashi za ka Ka sha.
Ai sai ka yi ɗabi'arsa. Ka gani? Na biyu suka ƙaƙaba mana wato shari'a irin tasu, ba shari'a tamu ba.
Ba wadda suka tarar da
Ba da suka tarar nan ba. Ka gani? Muka watsar da ko kuma muka wato wulaƙantar da shari'a tamu.
Aka rage mata ƙarfi.
Muka karɓi tasu.
Ka ji fa.
Ka gani? Na uku su ma suka ɗora mana wato ba da ilimi na nasu ba na namu ba. Yanzu nan ɗazu muke zaune da professor, nake cewa yanzu misali, lokacin da muna 'yan makaranta, ka gane ko abin da ya kawo wato da muka ji waƙan nan ta Narambaɗa, ko? Sai nake cewa yanzu kaga waƙoƙinmu na hikima na kuma wato tabbatar da manufar rayuwa irin tamu da kuma ɗora mu akan jin alfaharin mu ma mun yi gudunmawa akan ci gaban ɗan adam. Ka gane? Duk waɗannan sai suka hana a koya mana, sai dai nasu. Nake faɗan cewa yanzu lokacin da muna 'yan makaranta mun karanta Milton, mun karanta Keats, mun karanta Wordsworth, mun karanta Shakespeare. Ka gani?
Duka fa.
Eh, duk wannan. Amma ba wanda ya koya mana waƙoƙin Ali Na Mangi wanda suke cike da hikima. Wanda ya koya mana waƙoƙin Mu'azu Haɗeja, ko Sa'adu Zungur, ko Mudi Sipikin, ko wannan Ladan, wannan Abubakar Ladan. Ka gani? Ko kuma shahararriyar waƙar nan wanda mu da muna yara, lokacin da muna yara, duk ran Juma'a lokacin da ina Wudil, akwai wani mutum da yake towa akan jaki Yana yin wata waƙa, Bagauda shi ya sari Kano da fari, a sannan duniya babu kowa. Kuma yana ɗauko tarihin duk sarakunan Haɓe har ya zo kan na Fulani.
To kaga yanzu wannan ta ɓata ma.
To ka gani, to ka gani, to saboda haka idan an muku haka, kaga an yanke ku daga jin alfaharin kanku, daga jin cewa kuma kuna da abin da za ku yi takama da shi, daga kuma wato tabbatar da cewa za ku yi burga da abunku, in ya so in za ku ji na waɗansu kuma ku ce mu ma ga namu. To kaga ashe tunaninku sai zama na iyawa kanku.
Gaskiya ne.
A gani, to suka yi mana wannan suma. To mu dawo kan Faransa ɗin da Nijar. To saboda haka ana tafe ana tafe, to ƙasashen nan fa ana cewa kullum ta ɓarawo rana ɗaya ta mai kaya. A gani, sa'an nan sai su ɗora musu shugabanni irin waɗanda suka san za su kare musu wannan manufar tasu da zaluncin nasu.
To wato ba masu kishin jama'a su da ƙasar ba.
Yawwa, eh. To aka kawo kan gaba cewa abin ya isa. Yanzu bari a maka wani labari. A lokacin da ana yaƙin duniya na biyu, wato America ta yi wani abu shi the Manhattan Program. Manhattan Program shine ta tara wato zakakuran masana wato akan yaya za su yi wato wannan bom na nuclear.
Su kirkiro shi.
Su kirkiro shi. To inda duk suke buƙatar abin da ake amfani da shi na sinadarin haka ita ce uranium. Uranium a sannan har yau ƙasashe biyu a duniya su suke sai da uranium ga duniya, da Rasha da Niger. To Rasha abokiyar gaba ce, kaga ba inda Rasha. Amma duk da haka bari in gaya muku wani abu, duk da haka America tana sayan uranium daga Rasha har a yau.
Ai wannan takunkumin da suka sa a Rasha banda na uranium da gas.
Yawwa, ka gani? To saboda haka Niger suka zo. Da yake mu 20 she ne, suka kwakuli na bukatarsu. Suka yi wannan wato abin nan. To kwakula shi ne Faransa ba ta ba su farashin da ya kamata a haƙiƙar darajar abin. Hana ita ta fi su mora a kan su yadda suke mora. Misali a kashi ta ina jin 20 zuwa 30 na duk inda a Faransa suke ba da wutar lantarki. Ka gane ko da uranium ake.
70 ne ma.
Ai 70 ne ma.
7 cikin 10 ne.
Yawwa. To su kwafa sai mu ne fa muke ba su buƙatar rukuni na abu na akan yarjejeniyar da muka yi da su cewa kada su yi dam akan kogin Kwara. Ka gani? To su sun wadatu, amma su suna cikin tagayyar ba wutar.
Kaga mai doki ya koma kuturi.
Yawwa.
Ko?
Yi. To waɗannan abubuwan su suka taru. Da in can 'yan siyasar su da 'yan bokon su na da, wato an same su, to na yanzu suna tasowa. Suna ganin al'amura yadda suke canjawa a duniya. Suna ƙara wayewa. Suna ganin cewa to zaluncin ya isa. Kuma ku riƙa ɗora mana waɗanda za su yi muku riƙon, me ake cewa, riƙe min kan saniyar, ni kuma in Yawwa, tatsi nonon.
tatsi nonon.
Yawwa, irin ka wannan yawwa. Saboda haka duk wannan magana da cewa wai a'a democracy ake so a tabbatar, duk wannan ba ita ba ce. Wannan a haƙiƙa shine. Na biyu shine na cewa da suka ja wannan faɗan na Ukraine ko a Rasha ita ce take bawa a Turai ta yamma gas. Germany da ka faɗa, duk wannan takunkumin da aka sawa Rasha, Germany ta ce a'a, ai mu makwabciyar mu ce, daga wajen su muke samun gas. Saboda haka a cikin abubuwan takunkumi ban da gas. America kuma ita ce a cikin abubuwan takunkumi ban da uranium. To amma nufin su shine, to ai tun daga Niger, to bara mu zo mu mai da ƙarfin mu a nan Niger. In ya so mu samu yanda za mu dukurkusa Rasha.
Nan na biyu ga gas shi ma wanda muka ɗauko shi tun daga nan Najeriya har zuwa wato can abu nan.
Za a fara aikin nan gaba.
Ana yi ma ai. Ai Chevron suna yin bututun. To wannan ita ce, saboda shi idan inda aka taɓa shi to zai kawo muku wata magana da za ta zama kamar ita ce manufar, amma ba haka ba ne. Ba wani.
Na'am. To, assalamu alaikum. Ya danganci ga irin nau'in juyin mulki. Akwai juyin mulki wanda manufarsa daman ya kawo ci gaban ƙasa. Akwai kuma wanda ake yi don a daƙile ma ci gaban ƙasar.
A tauye ta.
A tauye ta. Ya danganci kamar yadda na ce, misali za ka ga yawanci ai ƙasashen da Faransa ta raina, duk inda aka samu wani shugaba wanda yake da wannan Ta riƙe, to wanda ta wa mulkin mallaka, bari ma cire batun raino, wanda ta wa, ai ka san su haka suke faɗa, wanda ta wa mulkin mallaka, za ka ga duk inda aka samu wani shugaba ko wani juyin mulki wanda ake ganin zai kawo ci gaba, in dai ya ci karo da su bukatunsu, za su daƙile shi su kashe shi.
Ta raina ko ta riƙe.
Misali wanda yanzu ake ganin ma sai a ce gyauran abun ne ya taso yanzu da ake ganin sa a Nijar da Mali da Burkina Faso, shine wanda suka daƙile Thomas Sankara, wanda kaga inda ya fito da ƙasar da suka yi. To kuma wa'annan sojojin wa'anda suka yi yanzu su ne irin shauƙin irin wancan da Sankaran ya yi, irin ra'ayin nasa ya sa suke da shauƙin cewa wannan fa kamun kazar kuku da Faransa ta musu, kamata ya su kawo ƙarshen shi.
Ya ra'ayi irin nashi,
To kaga a wannan maganar na Sankara da aka mushi, kaga dan a daƙile ci gaba ne. Shi Sankara da irin wa'annan da suka su kuma suna da buƙatar ci gaba ne. An samu gurare da yawa.
Kuma to ka ga dama ma za ka iya bada misalin Libya ma.
Yauwa, kaga kamar Libya, kaga Libya ma yanda take aka zo aka yi ta ƙaƙaba batun demokradiyyar nan. A bana manta lokacin muna karatu a waje 1980 haka dai da abu, muna da 'yan abokai na Libya. Sai yake cewa wasu in mun zo masallacin Juma'a ana tattauna bayan sallar Juma'a, sai mu ta tattauna, sai wasu 'yan Libya suke cewa su yanzu sha'awar mu suke a Najeriya. Lokacin Shagari, ai da mu muna tsarin demokradiyya, mu namu mulkin mallaka ne, dictator ne, ce kama karya ne, kaza kaza kaza. Wani abokina sai na ce mashi, kaga wallahi da ana canji sai mu ba ku demokradiyya, muku ba mu Gaddafi. Ka gane, saboda irin abubuwan da ya yi. To amma kaga ana amfani da wannan ne, inda ake ce a kori kare daga gindin ɗinya domin a shi. Wannan amfani da ake magana na demokradiyya, shi yasa za ka ga an daƙile irin wannan. Yanzu kamar mu dawo kan batu da muke na kar mu nisa, na Faransa a na Nijar. Kaga ai a yanzu daga 2020 zuwa yanzu ba shekaru 3 kenan ba. To cikin wannan shekaru 3 kai lissafi an samu juyin mulki guda 7 a wannan, guda 6 nan gurinmu, ga kuma maƙociyarmu ita da bata shiga ECOWAS ɗin ba, Chadi. Guda wannan kenan 7 dai. Kaga duk ba wanda ya tsone ido kaman na Nijar. Na Nijar kuwa abubuwan da Alhaji ya faɗa su ne Dalili. Sannan kuma da wani ƙarin dalili, kaga wannan ɓangare na Sahel da ake magana yanzu ya fi kowane ɓangare a duniya tashin hankali. Saboda me? An alƙa'ida da aka ƙirƙiro ake abu. To su Su Turawan mana.
Waye ƙirƙiro ta? A'a, ai so nake.
Yawa, su America kaga da suka ƙirƙiro ta, ta zo yanzu ta fantsama duniya. Wannan ya zamanto musu ƙadangaren bakin tulu. Sun saki kurar bayan da za su iya kamo ta.
Ba igiya.
Ba igiyar, kuma da igiyar ba takunkumin da za a iya kama kurar. Da haka ka gane sai suke amfani da wannan. To ita Nijar kuma ɗaya daga muhimmancin da yasa har aka zo aka ruruta wutar demokaradiyyar nan shine ita Nijar babban jigo ce a wajen yaƙar wannan abu. Ita Faransa tana da sansanin soja guda ɗaya, Amerika tana da guda biyu a gurin, ga kuma batun tattalin arziki da aka yi magana, ga batun siyasa, ga wane ne duk da suke da suka riƙe ta gab. Da haka shi sa wannan abun ya tsone musu ido. Shi sa ita kanta ECOWAS in ka kalli ainihin bayanin za ka ga da ta zo take cewa a dawo da demokaradiyyar nan ko kuma da ta ba da sati ɗaya. In ka kalli bayanin da kuma yanda su da Amerika da Faransa musamman suke maraba da a shiga ɗin, ka san cewa akwai ingiza mai kan turuwa. Ba ƙullalliya ce, ba wai don kan ra'ayin karan kansu ne suka tafi abun nan ba. Na babban abu kenan. Sannan abu da za a duba shine inda kishin gina Afirka ake da samo mata 'yanci ba mulkin kai ba. To da duk ƙasar da ta tashi ta ce za ta yaƙi Faransa ko kuma za ta yaƙi mulkin mallaka ko ma wani irin mulki za ta yi, to da sai a karɓe shi. Domin in kana da larura guda biyu a shari'a, in kana da larura guda biyu, kowace abu a ce an san juyin mulki abu ne mara kyau, kuma amma ga wannan mulkin mallaka da ake mutane na abu, to wanne ya fi muni? Don haka sai ka bar ƙaramar larura ka tunkari babbar. To amma saboda tunziri da ake yi da ziga na abun nan, ba a ganin babban shine laifin. Wannan da sunan demokradiyya shi ake ganin da hujja, shi ake sa abu, kuma shine dalilin da har ake cewa Nijar ko ta dawo da tsarin demokradiyya ko a farmata. To amma yanzu batun farmata wancan wa'adi ya wuce.
Ya wuce.
Don haka dai amma dai tana nan. Ko ma me aka yi, ta zama magana zarar bunu, in ta fita ba ta dawowa. An riga an furta wannan, an ɗauki wasu abubuwa wanda in tafiya ta tafiya za mu ga irin ɓata alaƙar da zai yi da kuma irin hatsarin yin haka.
To bari in koma wajen
To ƙari a wajen abin da Shehu Malam ya ce, wani abin mamaki a ce wai har wato Majalisar Ɗinkin Duniya ta tsoma baki akan cewa ta yarda aka yi hari Nijar. Ƙungiyar tsaro ta Turawan Yamma NATO ita ma wai har ta shigo. Kaga daga ganin wannan kasan cewa kamar yadda ake cewa walakin goro a miya. A gani? Domin duk waɗannan guraren guda biyu Amerika ita take da wato faɗa aji a cikinsu.
To ita Najeriya da yake daga nan ne ma aka bada sanarwar cewar har ma shugaban gwamnatin ƙasar mu ya rubuta wa majalisar dattijai takarda cewa yana neman izini ko domin a ga yadda za a yi aika sojoji na Afirka ta Yamma ciki har da Najeriya su yi wannan abu. To an yi zaɓarɓaɓi ne a nan koko dai ya kake ganin abin?
A to in dai ba mu ce ma azarbaɓi to amma dai an yi ba kan tsari ba. Domin na farko dai dole ita Najeriya da gwamnatin Najeriya ta bambance tsakanin abin da ECOWAS take so da kuma abin da yake shine na a haƙƙo na Najeriya.
Na'am.
Kamar yadda ka ba da wannan misali, Amerika duk da takunkumin da aka sa wa Rasha, a kaga ba ta sa uranium ba a ciki. To kaga mu muna da alaƙa ta musamman tsakaninmu da ƙasar Nijar.
Haka.
Saboda haka ko mun karɓo abin da ECOWAS, ba ma abin da ya kamata ma a ce a'a da muka je ECOWAS ɗin yadda duk za mu yi kan ma ai wannan barazanar.
In ya so a bi hanyar maslaha. A gani ya kamata a ce mun ba da shugabanci a kai. Domin me? Saboda Najeriya ita ta yi bazar gani ko rawar gani ake cewa ne a kan taimakawa dukkan ƙasashen Afirka da suke ƙoƙarin wato samar wa kansu ‘yanci.
Haka ne.
Tun daga Afirka ta Kudu, Namibia, Angola,
Zimbabwe.
Zimbabwe. Ka gani? To saboda haka tunda waɗannan sun nuna cewa ga manufarsu kamar yadda Profesa ya faɗa. Idan manufar ta a yi maganin wani babban al'amari ne fiye da a ce akan a wannan ɗin, to sai mu duba. Sa'an kuma ai ƙasa, su 'yan ƙasa su suke da haƙƙin ƙasarsu.
Ƙwarai kuwa.
Kuma yanzu wannan yadda mutanen sun nuna sun yi murna suna goyon baya akan abin nan. Saboda haka maimakon a yi musu barazanar sai dai ku yi haka, to sai a bi su ta hanyar maslaha. To tun da gyara suka zo sai a duba a ga to meye gyaran da za su yi ɗin. Kuma sa'an nan su ba su ce a mu muna da wani mummunan nufi a kanku ba.
Da ba su faɗi
Ba su faɗa ba, kuma ba su nuna haka ba. Na kan kanmu ne muke son sai mun abin nan. Ai ga misali, me isa Amerika da abin nan ba su ce komai ba lokacin da aka hambare gwamnatin Muhammad Morsi A Masar.
A Masar.
A gani? Kuma da aka hambare kuma ai zaɓenta aka yi. Zaɓe aka yi.
Dimokuraɗiyya sosai.
Yawa yayi, amma ai da soja suka ƙwace, bayan sun ƙwace kuma suka bi su ba irin ɓarnar da ba su yi ba akan mabiya wannan abin nan. Amma ai shiru aka yi, da yake ya yi daidai da yanda nufinsu yake. Saboda haka mu mutanen Afirka.
Kuma su ƙasashen ƙungiyar su ta Magrib.
Eh.
Bata ce
Bata ce a kai musu hari lalle sai abin nan ba.
a
Kuma sa'an nan ɗaya babban sha'ani shine ko da dai cewa ƙungiyar mu ta ECOWAS ta wato Afirka ta Yamma ce, amma ai akwai AU, kuma ita ce wato babbar ƙungiyar mu ta Afirka, wanda suke a cikin tsare-tsaren da aka nuna shine na cewa mun nuna cewa za mu wato lura mu kiyaye haƙƙin kowace ƙasa akan irin yadda take da kuma yadda take so a kanta. To me ya kai za mu saɓa wannan? Hannun da aka karɓo ko an karɓo irin wannan, ai akwai waɗansu ƙa'idoji da ake bi kafin ma ita gwamnati hatta ce za ta yi wani abu. Na farko dai kowace ga professor, kowace ƙasa sai ta yi abin da ake cewa ta tabbatar da ta yarda da wannan a majalisar ta. A gani?
Majalisar dokoki.
Majalisar dokokinta. Sai ta yi ratification, abin da suke kira ratification. To ba a yi wannan ratification. A nan ba ɗaya magana ita ce ita kanta gwamnatin ko ba ta zauna fa da rigindinta ba, a yanzu take kafa da ko madafan aikinta. Kaga ba mu da minista na harkokin waje. Balle a ce an samu waɗanda za su shawarta. Ba mu da ministoci wanda za a ce majalisa ta zauna ta duba al'amarin nan dalla-dalla, an dubo shi ta dukkan fuskar da ya kamata a dube shi, a san cewa to kuma ga hanyar da za a bi a samu mafita, domin mafita za a nema ba a jagwalgwala al'amarin da yaƙi ba.
Haka.
Ka gani? Eh, sai dai a nemi maslaha. A gani? To, kuma sa'an nan mutanen Nijar sun nuna cewa haka suke so. Waye kai za ka ce musu a'a sai lalle mu yanda su yanda muke so? Kuma ka ce a'a da ƙarfi da yaji za su yi haka. Da barazana.
Sovereignty.
Yawa, eh. To kuma ga maganar maƙwabtaka wanda kuma san za mu yi tattauna akan haka. But amma ai ƙasar Bama wacce ake kiranta Mena ko? Mena. Shekara nawa aka yi ana fafatawa akan sai an yi mulkin dimokuraɗiyya. Har suka zo suka ɗora wannan matar ko? Da yake tasu ce da ta hau suka goya mata baya. Ita kuma da ta hau sai ta ɗau waɗansu abubuwa.
Irin wanda ake so ta yi.
Yawan wanda ake so yawa. Amma su sojojin ai hambare ta suka yi. Da suka hambare ta kuma suka ce kai ƙasar taku ce ko tamu? Al'amarin naku ne ko namu? A cikin ku wa ya shigo nan don ya raya mu?
Kun fi mu san ƙasar mu ko kun fi mu sanin ƙasar mu? Mu mun ce muku ga yanda za ku yi? Ah, to kuma in ka duba, to menene in ƙasa ta ce mulkin soja, a misali ta ce mulkin soja muke so, ko? Amma ba mu ce ku lalle ku yi mulkin soja ba. Me yasa mu kuma za ku ce mu lalle sai mu irin naku? To in dai da duba abubuwa ta abin nan, in ma har hakan ne, to ku shawo kanmu man da kan cewa irin nakun yafi wanda muke yi. Ka gani? Amma ba ku ce ai ala dole a lalle ba. Kuma in ka biyo tarihin Turawa, duk inda mulkin soja zai musu amfani, shi suka yi a Afirka, kuma suka tare mai kan mulkin domin ya haka. Abin nan Mobutu Sese Seko, shekara 31 da yake yana musu yadda suke so, ba wanda ya zancen a kawo dimokuraɗiyya a ciki. In kuma ka koma tarihi can baya, a Kamal Ataturk a Turkey da ake son a rusa daular Turkiya, yawwa, Islamiyya, shekara nawa yana mulkin, ba wanda ya ce masa a'a, ai kai soja ne kuma abin da kake abin. Mubarak, Hosni Mubarak a Egypt, ba mulkin soja ya ba? Shekara nawa yana mulkin soja?
Da kuma Anwar Sadat.
Da kuma Anwar Sadat, duk nan. To saboda haka mu taka tsantsan da al'amarin Tura, balle ƙasa irin ta Amerika. Su kurin abin da suka sani san kansu da san ransu.
To kafin Malam Adnan, wataƙil kana da abin tambaya, amma zan kafin ka shigo zan tambayi Profesa. Yanzu a wani ma'auni zaka ɗora bayanin da ya yi da kuma wannan hali da ake ciki?
Na'am, to kafin baka ma'aunin da zan ɗan ƙara bayani.
Ƙara.
Shine da ka tambaya ko azarbaɓi aka yi, Malam ya ɗan kauce. Gaskiya azarbaɓi aka yi. A fito da abin nan kuru-kuru. Abin da ya sa na ce ma azarbaɓi ne, na farko dai idan ka duba ma ko da ƙa'idojin ƙasa da ƙasa, da ita kanta Majalisar Ɗinkin Duniya da ECOWAS ɗin da AU, dukkansu sun ba da cewa babu ƙasa da za a shiga a yi mata katsalanda abin da take a cikin gida. Kowace ƙasa tana da 'yancin kanta, abin da ta gudanar abu ne. Don haka shiga irin wannan a dokokin ƙasa da ƙasa haramun ne, a ce za a shiga mata abu. Sai idan da a ce an samu abin da ake cewa humanitarian crisis, shine wato halin rayuwa ya taɓarɓare haka ko yaƙi ne, to sannan za a shigo. Amma idan irin wannan ne, kafin a shiga sai an bi waccan ka'idar da malam ya faɗa cewa an zo an zauna, ƙasashe sun bi sun tattauna, majalisarsu sun amince, sannan a zo a yi. Sannan abu na biyu da ya zamanto a azarɓaɓin aka yi, kowace ƙasa tana da cin gashin kanta. A yau in Nijar ta ga dama za ta ce ta fita daga ECOWAS, ba wanda zai tilasta ta, ba wani abu. Haka kuma ko ƙudiri ECOWAS ta yi, sai Nijar ta ga dama za ta bi shi. Misali, lokacin da muke ta kwana-kwanan nan da ake maganar na Dasuki da abubuwa, kotun ECOWAS in bata ce Najeriya ta ba da belin shi ba, Najeriya ta ki. Saboda kaga dokokin wata ƙasa ba zai yi abu ba, sannan yau ba zai aiki a ƙasar ka ba. Sannan kuma ba za a ce wani kwamanda ya zo ya ce ya ba da umari ga sojojin wata ƙasa ba. Mu a tsarin da ake shi, shugaban ƙasa shine kwamandan sojojin Najeriya, amma ba shi da hurumin ya aika sojojin Najeriya su yi abu a wajen ƙasa sai majalisar dattijai ta ba shi.
Har da ta sai an
Har da ta ai sai an
Senate, ana zuwa Senate ita take ba da abu na wannan idan ya breaking ne za a samu abu. Eh, ai shi sa kaga Senate ya fara kaiwa, bai kaiwa majalisa ba a dokokin. To koma ɗayan ne ko biyun ne, idan suka ce ba za a yi ba, bai kamata ya ce ma zai shiga ba. Da ko taron nan da aka sake na biyu a tattauna a ji wacce manufa za a yi, wacce har aka zo aka ce sojoji su zauna, kwamandoji su zauna cikin shiri. To kaga in wani guri ne Mu yanzu ba maganar ECOWAS ake ba.
Yawwa.
Inda demokradiyya ake, da yanzu shi shugaban ƙasan ya karya tsarin mulki, wanda kuma a tsarin mulki abu ne da za a iya tuge shi daga kan mulki.
Su a can ƙasashen su kenan.
Yawa, inda demokradiyyar da muke so mu ce wai ita muke talla, ita muke zuwa a ciki.
Wajen
To ba za ka karya ta a gida kuma ka zo ka ce za ka yi abin nan ba. Kaga wannan ma azarbaɓi ne. Sannan azarbaɓi na uku shine yanda aka ba da abun cikin sati ɗaya. A ce cikin sati ɗaya ko ku dawo da shi ko mu shiga. Kaga wannan ba a ma ba da damar da za a warware matsalar ta cikin ruwan sanyi ba. Domin abin da yake nufi, in suka sauka a wannan lokacin ta zama haramtacciyar gwamnatin, aka dawo da wancan, duk wanda ya yi yunkurin juyin mulki kuma za a iya kashe shi, ya ci amanar ƙasa.
Haka ne.
Kaga an tura musu haka, ko kuma a ce in ba ku yin ba mu ma kisan ne kuke jin tsoro, za mu zo mu kashe. Da haka kaga ba su da dama su yi abu.
Gara kawai su ma riƙe duk wacce za a yi, ko?
Gwanda su riƙe. Sannan kuma azarbaɓi na huɗu shine an kasa hango hatsarin da wannan yake magana zai kawo. Yanzu magana da ake Nijar, ko ba komai kana da Mali da ya sunanta Burkina Faso, wanda sojojin Rasha sun shigo, su za su iya sun ce za su ba ta taimako. To kaga in aka shigo kuma wani abu babbar matsala.
To wannan wata magana ce idan an dawo, saboda lokaci ya yi, akwai 'yan tallace-tallace da za su sa da kuma 'yan saƙonni, kuma a yi kanun labarai. Dama awa 2 ne shirin. Saboda haka za mu ba ki dama sai ki abin da za ki daga nan, mu kuma mu dan huta kafin a ci gaban Allah yadda.
To alhamdulillahi, an saurari wannan tattaunawa daga bakin manya-manyan furofesoshi da kuma doctors akan alaƙar Najeriya da Nijar da abin da yake faruwa. Wannan tattaunawa kamar yacce kuka ga ta mun kawo ƙarshen ta a yanzu, to ba ƙarewa ta yi ba. Ku kasance tare da mu, in Allah ya yarda za mu kawo muku ci gabanta. A yi ƙoƙari ‘yan uwa a saurari wa'annan malamai, wallahi tattaunawar nan tana da matuƙar fa'ida. Za a ƙaru da abubuwa da dama, kuma za a san ina aka dosa akan wannan al'amuran da yake ƙoƙarin faruwa, wannan al'amari da yake ƙoƙarin faruwa, abin Allah ya kiyaye, na wannan yaƙi da ake ƙoƙarin a yi. Wannan shi saboda ganin abin da ka je ya dawo, shi isa manya-manyan malaman addinin Musulunci na duk ɓangare a Najeriya suka yi ƙoƙari suka haɗu, suka tashi suka je har Nijar, suka tattauna da sojojin Nijar domin a samu maslaha ta sulhu. In ba haka ba, idan aka yadda yaƙi ya ɓarke, wallahi al'umma ba mu san a ina ba mu san a wani hali za mu tsinci kanmu ba. Abin Allah ya kiyaye. Allah Ubangiji ya ba Najeriya da Nijar lafiya da zama lafiya da ƙasashen Afirka gaba ɗaya. A ci gaba da kasancewa da mu, Allah yadda za mu kawo muku ci gaban shirin da sauran abubuwan da suke faruwa, sannan kuma da tare da ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai don warware da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.